To wannan yaudara da kuka hito da ita, mun sani contract ne aka baku. Jam'iyyar da kuka ma aiki ta PDP ta samu galaba bisa ga kowa ya san jam'iyyar APC ita ta ci zaɓe. Aka yi abin da aka yi da ku, aka haɗa kai da ku, aka cutatar da 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda wancan lokaci kun yi wannan abu wanda ba a da tunani. Daga baya Allah ya tona asiri, aka gane cewa kun yi. Yanzu ma muna da labari sun sake ba ku contract domin ku ruguza mu da wannan jam'iyya ta APC, na cewa akwai wasu ɓangarora waɗanda za su taso daga gidan Sanata Kabiru Marafa da gidan Aminu Sanin Jaji, wanda daga ƙarshe abinda a gurin ku PDP, irin yadda kun kai anti-party, mai daraja gwamna ya taimake ku, Dr. Bello Matawalle ya baku mukamai cikin gwamnati ne, kuka zo kuka butulce mishi, kuka yi da kaji gwamnati tana yi na cewa wai ba za ta anshi 'yan wanka ba sai zuwa 2026, wannan labari ne. Ai akwai mutane da dama waɗanda in suna bibiye da gidajen rediyo, ba abin da aka talla irin talla Kabiru Marafa. Inda ma nake so ma in ma kai ƙarshen matsala ta shi ni sai ya yi clearing ɗin magana ta da ya yi lokacin da ana gudanar da kamfen, ya ce idan dai za a ce akwai wani wanda Ikira Aliyu Bilbis yake iya takara da shi a jihar Zamfara, so shine ƙaramin yaro ne na ƙasa-ƙasa, Muzakiru Sidi Bawa. Ya ce idan ya kada Muzakiru Sidi Bawa a zaɓe, so shi ya ba siyasa har abada. So yanzu abin da zai baka mamaki, Mai Biredi TV, Sanata Marafa in ya ce aje a mai wata stretcher ta wata ƙungiya, shin ƙungiya ce? Abin da nake so su hito su gaya ma mutane, shin ƙungiya ce ta siyasa? Tunda shi da kai ne shi ya kore kai ne. Kaga shi Aminu Sanin Jaji gara anti-party ne yasa jam'iyya ta kore shi, wanda yanzu shi ba Sanata Kabiru Marafa shi ya yi ikirari ya kore kai ne da kai ne cikin jam'iyya cewa idan aka yi zaɓe da yaro ne na ƙasa gare ya kwaɗi Muzakiru Sidi Bawa, to ya ba siyasa har abada. To yanzu kaga ansar da nake so in bashi, ba Muzakiru Ikira Aliyu Bilbis ya yi takara da shi ba. Shi a matsayi ne na Sanata Kabiru Marafa, a matsayi ne na Kabiru Marafa ɗin shi, shi ne Ikira ya yi takara ya kaɗa. Kuma ka sani har dama an ƙara samu don a nuna cewa idan har yana da magoya bayan da suka ikirarin suna da, me yasa aka dawo har aka yi inconclusive? Kuma da aka dawo, Mai Biredi, aka yi inconclusive ɗin nan kuma ya kasa yin delivery. Kai ka san duk abin da ya faru ga zaɓen da aka yi na Zamfara, free and fair election aka yi, sai dai nasarar da PDP ta Sanata Kabiru Marafa, ko lokacin PDP fa sun rena capacity ne, saboda takarar yan nema a jam'iyyar PDP ta bashi takarar sanata PDP kai yanzu guda biyu. Ta farko dai, shi Aminu Sani Jaji da kaka magana, ka kawo shi a matsayin wani abu na jam'iyya, saboda jam'iyya ta bi due process ɗin duk da ya kamata ta kore shi, kuma kora ce wadda ingantattar kora ce. Kana shi abin da nake so ka gane, wannan taro da an kai na masu ruwa da tsaki, idan jam'iyya ta rubuta takarda officially, ta yi announcement cewa rana kaza za ta kaddamar da wani abu, wajibi ne duk wanda a ɗanɗanta wanda yake biyayya gare ta, ba sai ta tashi ta ganin ta ce mai wane ɗan ɓangaren wane ka zo ba. Ai wa gama maganar da aka yi ta ɓangaranci ba wani ma abu bane wanda ma ya kamata mutane su duba. A'a, shin magana da aka yi, jam'iyyar ita ta APC ɓangaranci gare ta? Jam'iyyar APC kwara guda ce, ya danganci kowa ya san gidan uba ne. Wannan ba laifi ba ne, kowa ya san wanda ya bi, saboda idan ka yi tsaye ita jam'iyya da kaka magana ba mutum bace, amma wane ne an mabiyin jam'iyyar nan wanda kaka tunanin yana iya kare maka mutuncinka? Mai da wannan shine jam'iyya. Amma shi magana wanda an ka kora, kuma abin da nake so ma in jawo hankalin shi mai girma Tukur Dan Fulani, halattaccen shugaba na jam'iyya, na jam'iyyar APC na yanzu, idan ba su ƙara tabbatar da wannan kora da suka ma wa'annan mutane ba, especially na gidan Honorable Aminu Sanin Jaji, so za mu hito da ƙungiyoyinmu na jam'iyyar APC na matasa jajirtattu, wallahi mu yaƙi wanga abun. Kuma shi kan shi shugaban jam'iyya ya sani idan bai ɗaukan musu matakin da ya kamata ba, so shi ma za mu zo mu ƙalubalance shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai iko akan kowa da komi da ya kawo mu gidan wannan TV mai albarka, online TV Mai Biredi TV. Sanin kowa ne wannan gidan TV ya yi fice wurin harkar tallata marasa lahiya da mabukata, wanda ya jawo hankali na na cewa ina yawan program tun daga BBC har FC, RCN da wurare daban-daban. Wanda suke biye da ni sun sani duk cewa wannan gidan TV mai albarka ya kamata mu dawo muna programs ɗinmu na siyasa a nan wurin. Kamar dai kullum, sunana Honorable Babangida Damba, kuma shugaba na ƙungiyoyi da dama na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Takaitaccen abin da ya kawo ni a wannan gidan TV mai albarka shine domin in zo in faɗakar da al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, musamman magoya bayan mai girma Dr. Abdulaziz Yari da mai girma minista na tsaro na yanzu Dr. Bello Matawalle Kadimul Quran, bisa ga wasu abubuwa da niga suna so su dawo, waɗanda an yi su lokacin da aka yi zaɓe na shekara ta 2019, na zaɓen da aka gudanar na Excellency Muktar Kogunan Gusau, waɗanda wasu abubuwa suka yi tasiri na wasu gungu waɗanda aka kira ga wancan lokaci G8, da wasu abubuwa da suka faru wannan zaɓe da ya gabata wanda an kai na mai girma gwamna kuma ministan tsaro na yanzu Dr. Bello Matawallen Maradun, shine wanga wanda aka yi ba a daɗe ba, shekara guda da ta gabata, 2023, wanda shi ma wasu wa'annan gurɓatattun mutanen waɗanda wancan lokacin suka jagoranci waccan matsala ta G8, so wa'annan gurɓatattun mutanen guda biyu sun sake hitowa da wani salo na yaudara al'umma wanda suka son su ƙara yin abin da suka yi wancan lokaci na shekara ta 2019 da shekara ta 2023, wanda suka yi ma jam'iyya antifati da zaƙon ƙasa bila adadin. Alhamdulillahi, ina bibiye da abubuwan da suka faruwa. Wa'annan mutane da suke so in ambata muku, sauran Allah ya ganar da su, sun dawo ma gaskiya, inda aka zo aka yi sulhu aka haɗe tare da su. Amma sauran daga baya sun gane ma gaskiya, kuma yanzu sun dawo suna son su ɗauko wannan tahiya ta a fasa kowa ya rasa. Ba kowa bane nake so in yi magana, tsohon sanata, ko in ce haɗaɗɗen sanata, Sanata Kabiru Garba Marafa, da kuma wannan wanda nake ganin jam'iyya ta taimaka ta riga da wando, shine Honorable Aminu Sanin Jaji. Wayannan mutane idan
Honorable, idan ka ce jam'iyya ta masu riga da wando, wani zai ce kusan shi wannan yana a sanata ne, yana a jam'iyyar, kuma an ka ba shi ticket ya faɗi a wannan, kuma za kuma ga ya zo ya ƙara shigowa takara kuma bai sami kai gaci ba. To wacce irin riga da wando an kamar da za a ci a yada ma duniya a ce an mai riga da wando?
To alhamdulillah, yanzu abin da nake so in fara da shi dai na makasudi zan fara da shi, kuma insha Allah in amsa wannan tambaya da ka yi mini. Abu na farko, akwai wani abu yanzu da yake faruwa wanda ni ga gungun wasu, kama da shi gidan Sanata Kabiru Marafa da gidan Aminu Sanin Jaji, sun bullo da shi na yi ma ita wannan jam'iyya tamu mai albarka APC zagon ƙasa tun daga mataki na shugabanci. Na kalli wani abu da aka kaddama ƙarƙashin jagoran da ya jagoranci antifati na yankin Gidan Jaji na farko, number one, shine Aliyu MC da Nasiru Zarumi Masama, wanda cikin iyawa Allah, duk abin da mutum yake, idan yana da wata manufa wadda ba ta da kyau, to Allah sai ya tona asirin shi cikin ƙaramin lokaci, ya hito ya bayyana ma al'umma cewa lallai rayuwar shi akwai wani abu da yake nuhi da wannan jam'iyya ta APC, ba fata alheri sun kamata ba, ko lokacin da aka yi zaɓen mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Dalili na na farko, na ga sun yi wani abu wanda suke so su jahiltar da al'ummar jihar Zamfara, wanda abin shine cewa yana da structure wanda saboda adalcin Ita jam'iyyar APC ga lokacin da ake tare da shi, aka ga ba wani abu bane in ya kawo mutanen da ya dawo da su ga tahiya za a Congress, ana iya sa musu wasu a matsayin exco nashi. Aka taimaka mashi, shi Aminu Sanin Jaji, aka ba shi kujera ta zonal, aka ba shi na zone ɗin shi, aka ba shi kuma kujera ta assistant secretary. So yanzu ya yi amfani da wata dama bayan jam'iyya, sanin kowa ne, an bi kowace irin procedure wadda ta kamata ganin anti-party da suka yi da zagon ƙasa, an kira shi ya kare kai ne, ya kasa kare kai ne shi Aminu Sanin Jaji. So daga ƙarshe abun nan ya kai sai da aka tabbatar da cewa lallai ya kasa ansa abin da ake zargi ne da shi. Jam'iyya ta ɗauki mataki tun daga mazaɓa har zuwa ga local government, har zuwa ga jiha, har zuwa ga national, cewa wannan mutum bisa ga dalilan da aka samu na anti-party an kore shi. So abin da ya ban mamaki, mutumin da jam'iyya ta kora ƙarƙashin jagorancin wannan halattaccen ciyaman matashi haziki wanda yake adalci game da wannan jam'iyya, ya ce so daga ƙarshe dai sai kawai ni ga cewa wai sun hitar da wani tsari na cewa zonal vice nasu na zone ɗinsu shine matsayin ciyaman na jam'iyya, Right Honorable Tukur Dan Fulani, halattaccen ciyaman na jam'iyya wanda kowa ya sani, wanda yake da certificate of return ta INEC ta cewa shine zababben ciyaman wanda ba a san wani ciyaman wanda ya hishe ba. Sai aka ɗauko kuma zababben sakatari, shi Gado Soni, aka ɗauko kuma cewa wai akwai assistant shi cewa da Mansur Khalifa, wai shine matsayin sakatare na jam'iyya. So wannan yaudara da kuka hito da ita mun sani, contract ne aka baku, jam'iyyar da kuka ma aiki ta PDP ta samu galaba bisa ga kowa ya san jam'iyyar APC ita ta ci zaɓe, aka yi abin da aka yi da ku, aka haɗa kai da ku, aka cutatar da 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda wancan lokaci kun yi wannan abu wanda ba a da tunani. Daga baya Allah ya tona asiri, aka gane cewa kun yi. Yanzu ma muna da labari sun sake ba ku contract domin ku ruguza mana wannan jam'iyya ta APC, na cewa akwai wasu bangarora waɗanda za su taso daga gidan Sanata Kabiru Marafa da gidan Aminu Sanin Jaji, wanda daga ƙarshe abinda a gurin ku PDP, irin yadda kun kai anti-party, mai daraja gwamna ya taimake ku, Dr. Bello Matawalle ya baku mukamai cikin gwamnati ne, kuka zo kuka butulce mishi, kuka yi anti-party, aka hwasa, kowa ya rasa. Bayan 'ya'yan jam'iyyar APC sun yi iyaka ƙoƙarin su ganin cewa an samu cikakken nasara, amma kuka yi kutu-kutu, kuka haɗa kanku da su. Saboda duk wanda ya san siyasar jihar Zamfara tun daga 1990 zuwa yanzu da nake magana, wallahi ya san babu wata jam'iyya ta PDP wadda ka iya kalubalantar jagorancin Dr. Abdulaziz Yari da jagorancin mai girma ministan tsaro Dr. Bello Matawalle a ce wai ba a yi nasara ba. Amma kowane lokaci, na'am.
Honorable, da bakin su wannan gwamnati sun yi sun ce ko karɓa 'yan wanka ba za su yi ba sai 2026. To kuma yanzu a ji cewa har za su iya tsallakawa ta jam'iyya irin jigajigai irin Marafa da kuma Jaji, a ce za a iya sayan su da wasu kuɗaɗe domin su ja ma ita APC ta cikin gida a kila wata matsala. Ba a ganin wannan wani zargi ne wanda kusan bai ma da tushe?
To yanzu abin da nake so ka gane, mai biredi, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi min. Ai maganar da ka ji gwamnati tana yi na cewa wai ba za ta anshi 'yan wanka ba sai zuwa 2026, wannan labari ne. Ai akwai mutane da dama waɗanda in suna bibiye da gidajen rediyo, ba abin da aka talla irin tallar su akai. So idan ba su da buƙata da mutane, me yasa ko wani lokaci ba su bari sai lokacin siyasa ya yi? Ko yaushe kana jin sabon faifai wanda ake sawa nasu ana yaban su kuma suna ji. Kana abu na biyu da nake so in faɗa ma waɗanda mutane da kaka haɗi jigajigai ne, in koma ma waccan tambaya ga ce ban baka ansa ba. Ƙarƙashin halaccin jam'iyyar APC, ƙarƙashin shi mai girma ciyaman Alhaji Tukur Dan Fulani Mai Katako, babu abin da bai ma wa'annan bayan Allah ba. Shi ne mutumin da ya ba Sanata Kabiru Marafa, ya ɗaga hannun shi a matsayin ɗan takarar sanata na Santarar. Shi ne mutumin da ya ɗaga hannun Aminu Sanin Jaji, ya ɗaga shi a matsayin ɗan majalisa wanda zai wakilci Ƙauran Namoda, Birnin Magaji. So abin da nake so ka sani, ya zaɓen Yawa kana idan da wasu mutanen namu ba su ma ɗauka cewa waɗannan jagorori da ake yadda a bi ba, kamar shi Dr. Bello Matawalle da shi Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wallahi dukkan su ina faɗa ma, wallahi ko shi Aminu Sani Jaji wanga zaɓen da an kai da ke ya sha. Saboda shi Sanata Kabiru Marafa, inda ma nake so ma in ma kai ƙarshen matsala ta shi ni sai ya yi clearing ɗin magana ta da ya yi lokacin da ana gudanar da kamfen, ya ce idan dai za a ce akwai wani wanda Ikira Aliyu Bilbis yake iya takara da shi a jihar Zamfara, so shine ƙaramin yaro ne na ƙasa-ƙasa, Muzakiru Sidi Bawa. Ya ce idan ya kaɗa Muzakiru Sidi Bawa a zaɓe, so shi ya ba siyasa har abada. So yanzu abin da zai baka mamaki, Mai Biredi TV, Sanata Marafa in ya ce aje a mai wata stretcher ta wata ƙungiya, shin ƙungiya ce? Abin da nake so su hito su gaya ma mutane, shin ƙungiya ce ta siyasa? Tunda shi da kai ne shi ya kore kai ne. Kaga shi Aminu Sani Jaji gara antifati ne yasa jam'iyya ta kore shi, wanda yanzu shi ba dan jam'iyya bane. Shi ko Sanata Kabiru Marafa shi ya yi ikirari ya kore kai ne da kai ne cikin jam'iyya cewa idan aka yi zaɓe da yaro ne na ƙasa gare ya kwaɗi Muzakiru Sidi Bawa, to ya ba siyasa har abada. To yanzu kaga ansar da nake so in bashi, ba Muzakiru Ikira Aliyu Bilbis ya yi takara da shi ba. Shi a matsayi ne na Sanata Kabiru Marafa, a matsayi ne na Kabiru Marafa ɗin shi, shi ne Ikira ya yi takara ya kaɗa. Kuma ka sani har dama an ƙara samu don a nuna cewa idan har yana da magoya bayan da suka ikirarin suna da, me yasa aka dawo har aka yi inconclusive? Kuma da aka dawo, Mai Biredi, aka yi inconclusive ɗin nan kuma ya kasa yin delivery. Kai ka san duk abin da ya faru ga zaɓen da aka yi na Zamfara, free and fair election aka yi, sai dai nasarar da PDP ta samu.
Akwai zargi mai ƙarfi da aka cewa ku 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman ɓangaren Abdulaziz Yari, kuna nuna mai cewa abin da ya maku shekara ta 2017 kun kai ƙoƙarin rama, shi ya sama faɗi zaɓe.
To, abin da nake so ka gane, Mai Biredi, ina jin daɗin tambayoyin da kake bani, saboda tambayoyi ne waɗanda masu saurare za su ji daɗi a yi musu kwashin bakinsu. Abin da nake so ka gane, a shekara ta 2011 da ta gabata, akwai shi wannan mai girma chief of staff, tsohon chief of staff na Gwamna Abdulaziz Yari, wanda ake kira Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe Katukan Tsafe, wanda muna cikin waɗanda na jagoranci mishi mobilizing na mutane da kuma kira gare shi saboda zaman shi dattijo na ya zo ya jagoranci wannan kujera ta sanata na Central a 2011. Ka sani Sanata Kabiru Marafa ko lokacin PDP sun rena capacity ne, saboda takarar yan nema a jam'iyyar PDP ta bashi takarar sanata, PDP ta hana mashi, saboda lokacin ga jagoran da aka bi, Yariman Bakura, wanda ga lokacin an yi tunanin cewa duk abin da ya kwaɗi gaskiya ya ka kwaɗi, aka ce to bare a bashi da abin da ya ce na cewa don Allah a taimaka domin a tsaida Kabiru Marafa shi Katuka, a bashi hankuri ya zo ya tsaya yi wannan takara. So idan ka lura ga wannan lokacin guguwar da ta taso, duk wanda ya san Dr. Abdulaziz Yari ya san mutum ne wanda tun yana sakataren party har zuwa ya yi chairman na jam'iyya, har zuwa ga member House of Representative, mutum ne wanda ina ka hito mutane, ina zaka mutane, mutum ne waɗanda mutane suna da shauƙin shi. Wannan guguwar ta sa ga wannan lokacin sai muka ɗauka cewa shi wannan Sanata Kabiru Marafa kamar wani star ne. Amma cikin iyawa Allah da aka gwada shi, wannan guguwar ta ɗauke shi da baya da ya dawo yana hito na hito. Ka duba fa, ni ba ni na kwaɗi ba, nafsi ne cewa kamata ni tunan duk abin da ka yi sai an mayan ma da kwatankwaci ne. Duk abin da ya kamata Dr. Bello Matawalle ya yi da jagora Abdulaziz Yari ya yi da mai girma shugaban jam'iyya wanda a halattacce, wanda da yau da gobe da jibi da gata, har lokacin da Allah ya sa aka ce aka yi wani congress, ba mu san wani shugaban jam'iyya wanda ya yi Alhaji Tukur Dan Fulani Mai Katako ba. Saboda haka ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya na party na yanzu, wanda iskan gada ka buga shine bazashi ke shanawa, Alhaji Tukur Dan Fulani, ban san wani abun da ya kamata a ce na halacci na jam'iyyar APC waɗanda ba ta yi ma waɗannan 'ya'yan guda biyu ba, Aminu Sani Jaji da Sanata Kabiru Marafa. Gada kaman ce, Mai Biredi, babu abun da jam'iyya ta kai ta maka halacci irin ta ɗauki tikiti ta baka na takara. Ka tuna a Central Zone, Central Zone ka hito, local government huɗu gare mu, Gusau, Tsafe, Maru, Bungudu, babu inda babu wanda ya yi Sanata Kabiru Marafa cancanta da capacity da gogewa da wahala da jam'iyya tun ana 1999. Amma jam'iyya ta ga cewa abu ne wanda ana duba dalilin da yake sa a yi abu, ta dubi wani dalili, ta ce ma Sanata Kabiru Marafa ga ticket 2023. Haka zalika idan ka ɗauki Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, akwai mutane waɗanda wancan lokacin ma sun yi takara har an haɗe su, irin Ɗan Madami as return elected member House of Rep, kuma da ƙuri'un da sun kai waɗanda Aminu Sanin Jaji ya samu a yanzu, amma ya haƙura. Shugaban jam'iyya halattacce na yanzu, Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, ya ƙara ɗaukar tikiti da yadda waɗannan jagorori, Dr. Bello Matawallen Maradun, minista na tsaro na yanzu, da Dr. Abdulaziz Yari, aka ɗauki tikitin nan aka basu. Ina da tabbaci, Mai Biredi, ko kai zan ce yanzu in maka tambaya, kana ganin cewa duka waɗannan yankuna na Central ba a tsaida wasu waɗanda sun ka jagoranci Central ɗin ba, waɗanda ba su ba suka yi da labarin? To saboda haka babu magana ka ga wani da babban riga wajen an ce je ka yi ta. Wallahi ina faɗa ma, ko ni nan ne da ka gani, wallahi tallahi babu kujerar jihar Zamfara wadda ba a iya tsaida ni, idan dai waɗannan jagororin da ake biya a ce mutanen da aka gare su za su tsaya na tsakanin da Allah, ba irin wa'yan da aka samu gurɓatattu ba. Wa'yan ga mutum biyu, gida biyu ɗin da nake gaya ma, gidan Sanata Marafa da gidan Aminu Sani Jaji, wallahi ina tabbatar ma gidajen ga biyu, 2027 idan Allah ya ba mu yawancin rai, Allah ya ƙara haɗa kan wa'yan jigajigan namu, ina tabbatar ma da zaɓen da za a fuskanta, ko da za a ce maka ƙarfe 12 ta yi, ba cika baki na siyasa ba, in dai Allah ya ba mu aron lokaci muna da rai da lahiya, ina gaya ma wannan gwamnati an riga an ƙare da magana ta, ta zama ta shiga ita ma cikin tarihin jam'iyyar PDP, ta taɓa ansar mulki a jihar Zamfara.
Saboda Honorable, shi da baki ne Sanata Marafa ya fito ya bayyana ma duniya cewa laihi an kamai a jam'iyyar APC, shi ya saɓulu da ƙungiya ta yi, wanda an yi taron masu ruwa da tsaki a jihar Zamfara yau yau ɗin nan, mako 2 kenan ya ba tare da an kira ɓangaren Marafa ba, an zauna tare da shi ba. Shi ma Aminu Sanin Jaji haka ta faru, kai tsaye guda an ka zo an ka ce an kore a jam'iyyar, wanda saboda son jam'iyyar da yake yi ya sa abi ba jam'iyya ba. Ka ganin duk waɗannan abubuwan da suka yi cewa ku 'ya'yan jam'iyyar APC ku na ƙirƙire su, kuma ku ke ƙoƙarin ku kashe jam'iyyar ku?
To yanzu abin da nake so ka gane cikin tambayar da kai yanzu guda biyu, ta farko dai shi Aminu Sanin Jaji da kaka magana, ka ba kawo shi a matsayin wani abu na jam'iyya, saboda jam'iyya ta bi due process ɗin duk da ya kamata ta kore shi, kuma kora ce wadda ingantattar kora ce. Kana shi abin da nake so ka gane, wannan taro da an kai na masu ruwa da tsaki, idan jam'iyya ta rubuta takarda officially, ta yi announcement cewa rana kaza za ta kaddamar da wani abu, wajibi ne duk wanda a ɗanɗanta wanda yake biyayya gare ta, ba sai ta tashi ta ganin ta ce mai wane ɗan ɓangaren wane ka zo ba. Ai wa gama maganar da aka yi ta ɓangaranci ba wani ma abu ba ne wanda ma ya kamata mutane su duba. A'a, shin magana da aka yi, jam'iyyar ita ta APC ɓangaranci gare ta? Jam'iyyar APC kwara guda ce, ya danganci kowa ya san gidan uba ne. Wannan ba laifi ba ne, kowa ya san wanda ya bi, saboda idan ka yi tsaye ita jam'iyya da kaka magana ba mutum bace, amma wane ne an mabiyin jam'iyyar nan wanda kaka tunanin yana iya kare maka mutuncinka? Mai da wannan shine jam'iyya. Amma shi magana wanda an ka kora, kuma abin da nake so ma in jawo hankalin shi mai girma Tukur Dan Fulani, halattaccen shugaba na jam'iyya, na jam'iyyar APC na yanzu, idan ba su ƙara tabbatar da wannan kora da suka ma wa'annan mutane ba, especially na gidan Honorable Aminu Sanin Jaji, so za mu hito da ƙungiyoyinmu na jam'iyyar APC na matasa jajirtattu, wallahi mu yaƙi wanga abun. Kuma shi kan shi shugaban jam'iyya ya sani idan bai ɗaukan musu matakin da ya kamata ba, so shi ma za mu zo mu kalubalance shi. Amma sanin mu mutum ne mai ilimi na addini, kuma ina da yaƙini insha Allahu zai ji wannan kira domin su ɗauki matakin kakkaɓe su daga jam'iyyar ga kamar yadda jam'iyya ta kore su. Abin da zai baka takaici, Mai Biredi, an maida mutanen jihar Zamfara kamar ƙauyawa. Lokacin da wannan Sanata Shehu Sani Na jihar Kaduna, sanata ne wanda ya zama expose a majalisa. Kowane lokaci ana jin ƙudurora waɗanda ya kawa ka ya ma hana ma gwamnatin jihar Kaduna shakaka, don duk lokacin da ta so ta ɗauko wani bashi domin ta aiwatar da wasu ayyuka, yana hana ta ta yi. Da 'yan Rufa'i suka tashi a jam'iyyance, korar Sanata Shehu Sani suka yi. Shin da aka kore shi tun daga mataki ma na mazaɓa ta zuwa ga local government, bai ko kai ga jiha ba, ya zama ya koru. Da ya tabbatar da cewa ya koru, kuma jam'iyya tana da haƙƙin da za ka iya zama membarta, kuma idan ta samu dalilan kore ka, tana da alhakin da za ta kore ka. Da ta kore shi a matsayin ɗan jam'iyya, ai PRP ya koma. Da ya koma PRP, da yake jam'iyyar ita ce wadda ta kai shi ga gaci, da ya koma ya ɗauko PRP, daga ƙarshe ya ci zaɓe. Kan abin da nake so yanzu a yi ma wa'annan mutanen da suke magana su jagorori ne guda biyu, sun ja wani function, Sanata Kabiru Marafa da shi Honorable Aminu Sani Jaji, a tabbatar da har zuwa ga national level cewa sun ba wannan jam'iyya, saboda mu wallahi ba za mu taɓa yadda suna can zaunan su Abuja da wa'anda a 'yan kanzagin su ba su iya zuwa jihar Zamfara su zauna da al'umma, su ci gaba da ɗauko kwantar daga wata jam'iyya tana ba su kuɗi, tana sponsoring ɗinsu, mu su lalata muna tamu jam'iyya. Saboda haka ba za mu yadda ba. Dole ne a ɗaukan musu mataki a jam'iyyance na cewa su ba 'yan jam'iyya ba ne. Wanda duk ya yadda da yana da girma, yana da jama'a, ya bar jam'iyyar APC mana, ya ɗauko tashi jam'iyya, ya zo mu haɗu 2027 mu kara.
Masha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.